Assalamu alaikum ‘yan uwa, na taho da yabo gun shugaba. Farko mahalicci zan kira wanda ya yi dare ya yi safiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mai ikon komai kalikin komai mai sarrafa zuci.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Dandalin Sha'irai. Shiri ne wanda ya saba gabatar muku da masu baiwa ta rubuta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, kama daga maza zuwa mata, wanda wannan gida na White Blood TV suka saba kawo shi dukkan sati. To da farko dai, kamar yadda al'adan shirin yake, za mu so mu ji cikakken suna na sha'ira.
To, da farko ina godiya ga wannan gidan talabijin da Allah ya ba su iko suka gayyace ni na samu dama na halarci wannan zama. Sunana Zainab Adam Dan Fanta. An haife ni a unguwar Gwammaja. Na girma a gidan sarki. An haife ni 1988.
Ya aka aka tsinci kai cikin sha'anin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Alaihi wasallam. To, gaskiya farko dai a makarantar dare muke rubuta yabo. Malamanmu za su ce farko su suke rubuta mana ta riyala haka, mu ne zabiyoyi. Daga baya kuma sai ya zamo mu muke rubutawa sai mu ba wa waɗanda ba su kai mu ba sai a yi riyala. To daga nan kuma sai nake rubuta a 'yan makarantar dare haka, bayan an min aure suke zuwa suke yi a wajen maulidi. To kwatsam kuma sai na ga ai mata suna ta fita suna yin majalisi. Sai nake tambayar mai gida na ce to ni ma kaga tunda ina rubuta yabon nan, me zai hana ka bani ni ma na ringa shiga cikin sha'irai tunda muna zuwa maulidai ana yi da ni? Yace to shikenan, in dai za ki iya ai ƙofa a buɗe take. To daga sannan ne sai na fara rubuta wata waƙa ta Allah kai mu je zuwa ga Madina ziyarar ɗan Amina Gwanina. Bayan ita kuma sai na zo a dunkule dai a lokacin sai na rubuta waƙoƙi kamar guda huɗu haka. Sai na je studio sai aka buga. To su ne sai na fara fita majalisi da su. Shi
So idan na fuskanta dai cewar a wannan Allah Kai Mu Madina kusan ita ce kasidar da kika fara rubutawa, wacce ko da ba ke kika rera da kanki ba, amma dai ita ce wadda rubutun ki ya fara da kanta.
eh. Eh. Haka ne.
To zuwa yanzu kasidunki sun kai kaman guda nawa kenan?
Ni kasiduna yanzu za su kai guda 16, sai kuma wacce Sidi Abba ya bani ita ce ta 17. Amma 16 nan ni na rubuta ta kuma ni na rera kayata.
To wannan kasida ta farko wacce kika fara ambata, Allah Kai Madina, ko za ki iya kawo masu kallon mu ko da baiti ɗaya haka daga cikinta don su fahimci cewa eh, tabbas wannan kasida da suke ji daman ga mai ita?
To, ban tare ma numfashi ba, su biyu ne a lokacin wacce ta fara fita. Farko ita ce na yi wannan Bismillahir Rahmanir Rahim, ita ne amshinta shine da fara kai na sa Allah taimakanniya jalla zan yabar Rasulillah. Allah ƙara salatinka ga ɗan Amina manzanka cikakken masoyinka. Ahalinsa sanya su, ni Zainab ina son su, sani cikin masoyansu. Allah ka sa sahabbai ma tabi'ina sa su ma tabi'i tabi'ina sa su ma. Shine da yake zube ce ba sai tafiya nabi shine tafiyarta. Amshin kuma a ce ya Rasulillah ƙaunar ka ce muradina.
To duba da cewar yanayi na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama yana buƙatar taka tsantsan da kuma lura, sannan da buƙatar ilimi.
Alaihi wasallam. Haka ne.
Ya ake gabatarwa gurin kafin a buga ƙasida ko kafin a fara bayyanawa su ɗaliban? Ya ake tsintar kai gurin kamar tacewa kenan ko dubawa?
Da farko yanzu da nake yi da nai da aure na ko kuma sanda nake yi kafin?
Daga wancan lokacin har zuwa wannan lokacin.
To gaskiya daga wancan lokacin malami na Malam Junaidu a Gwammaja yake, idan na rubuta waƙa zan je in tsuguna zan ce gashi kaza kaza, inda ya ga da gyara sai ya ce ki cire wannan gyaran. Kuma gaskiya shekara 18 da ta shige, 19 ma da ta shige, sanda nake rubuta a 'yan makarantar da waƙa, gaskiya lokacin ba ruwa na da ce zan jera wai su kafiya su dango. Yanzu ne da ya zama an goge, to shine sai nake sa kafiya da dango. Yanzu kuma shi da Abba a ya kalla duk waƙar da zan rubuta sai na je gurinsa na kai masa na rera ta. Da farko na rubuta zan tafi ta a takarda zan buga ta. Ki kaga ta zama guda biyu kenan.
Eh.
Zan ba shi ɗaya a hannunsa, zan riƙe ɗaya a hannuna. Ina karantawa shi ma yana karantawa.
In ya ce ta yi shi kenan. Idan kuma wani gurin ne ya ga kamar wata mu'jiza idan ka faɗa sai ya ce wannan ta yi nauyi, ba a son a rinka faɗa abu haka ɓaro-ɓaro, ku rinka sayawa. To sai ya canza min, sai ya ce ki ɗan canza wani abu, in na kasa canzawa shi zai tallafa min sai ya canza min. Daga haka ne ma kuma sai wata yake ce da ni sai da ki ringa wannan waƙoƙi na da na rubuta, ki ringa ɗauka kina yin muryarki da su, kina zuwa kina bugo su.
Na'am.
To alhamdulillah a ciki na yi wata ƙwaya ɗaya, waƙarsa ba da wasa muke ba. Shi ne.
To shin ko za a iya kawo masu sauraro baiti ɗaya haka daga cikin wasa muke ba ko kuma zuwa amshi?
Ba da wasa muke ba. To shi kenan. Ita dai ba da wasa muke ba. Farkonta Bismillahir Rahmanir Rahim, amshin ta ita ma tafiya ce ba da wasa muke ba.
Na'am
Bismillah Allah sarkin da babu ɗa a gare shi, ba shi da mata ma bare rangwaɗa a gare shi, bai da kini Allah ya rabu mai al'arshi, bai da iyaye waɗanda zai nufi su hana shi. Haka take, to haka za ta yi ta zuba. Ka daɗo tsiranka ga Mustapha maji al'arshi, alaye sahabai wanda sun ka biyo shi, yabansa lallai ne muna zaune ko mun tashi. Haka take zuba.
To shine wannan shi ta ce kasidar wacce kika ba ya bayar kika biya ta.
Eh, wacce Sidi Abba ya bani ɗin.
Duba da cewar akwai mutanen da su kika samu kike kaiwa kasida su duba miki kafin fitarwa. To kamar akwai wani gyara wanda kike kiyaye shi da aka baki wanda kin kiyaye shi kin gyara, aka ce kaza ne sai aka ce ki cire kaza din sai kuma ki sa abu kaza a wurin.
Eh.
Ɗaya daga cikin irin gyararrakin da aka gabatar miki.
Ɗaya daga cikin irin gyararrakin da aka yi min, to gaskiya akwai wata mu'ujiza da na faɗa ta lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah, ya durƙusa yana sallah, Abu Jahil ya ɗauko mahaifa ta raƙumi ya ɗora masa a wuyansa. Sai ana gaya wa sai da Fadima ta yi maza ta taho ta zo ta cire mahaifar daga wuyansa, ta yi masa gargaɗi ta ce kai ya sake taɓa mata abbanta. To na sa wannan mu'jiza a cikin wata kasida na Fadima ya gidan girma, diyar Rasulu ce na Fadimatu. To da na kai shi kuma wannan malam mai hudda da ni ma malam mudan ba sai da Abba ba ne, sai yake ce da ni sai da nace an ya ce wannan mu'jizar ki cire ta saboda an fi so a ringa sakayewa.
Sai da abin
Ki faɗi wani abin, ya ce ko kai aka yi wa, ya ce ko wani mai matsayi aka yi wa abu ba a so a fito da abin baro baro, ya ce bari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ki kiyaye ki je ki gyara.
na shugaba sallallahu alaihi wasallam
To gaskiya na riga na buga kasidan na je an tace ta, to tana nan wannan gyaran ban yi shi ba, nace to zan dai ajiye ta bana hawanta sai na samu na je na gyara ta.
amfani da ita. Na'am.
Tana nan nace to sai na zauna na sai in je in gyara ta sai a cire wannan mu'ujizar din sai a
Na'am. Kawai dai buƙatar a cire amma ba a ba da abin da za a saka a wurin ba.
eh, bai ban abin da na sa ba, kawai dai ya ce in je in nazari in cire wannan mu'ujizar, ko ban cire ta ba dai misali in ba da ita a dunkule.
Eh. Na'am, na fahimta.
Tunda ka san kamar yanzu malamai mu suna gaya mana kamar wani lokacin ko ma ba mu sha'irai ba, ai kaga akwai zaka ringa yawan yin farin gani haka ko ai akwai wani abin da zaka gani na ɓangaren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya baka ko shi abin da ya zaka ga ba duk kai ne zai ɗauka ba. To sai malamin mu su rinka ce mana kamar zaka je ka kuma malamin ka ce masa yau na yi mafarki kaza, tunda aka ga shi malamin ka ne ƙofar ka a buɗe take zaka iya masa bayani. Sai ya ce to wannan mafarkin sirrin ki ne ke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ki fitar da shi ki ga ya wani. Kamar haka ne.
Na'am, duba da cewar mace ce ke kuma ba mai ƙananan shekaru ba. Kin ga akwai ayyuka na gida, yara da sauran abubuwa.
Ya kai. Haka ne. Haka yi.
To ya kike gurin haɗa lokacin da zai zama na ƙasidinki ko kuma lokacin da za ki je majalisai da kuma wayancan ayyukan na gida?
Haka ne. Alhamdulillah. To gaskiya idan zan yi kasida, yara na makaranta da suke tafiya in suka tafi tun ƙarfe 11 na safe, in aka yi hutun boko sai ƙarfe 6 za su dawo. Idan kuma da makarantar boko in suka tafi ƙarfe 2 za a taso su, suna tasowa ƙarfe 2 za su tafi makaranta nan almudarris kusa da mu, nan ma sai ƙarfe 6 za su dawo. Idan suna cikin hutu ni kuma lokacin kawai zaka tunda ita kasida gaskiya lafahar Allah ne yake kawo, wani lokacin kana kwance ma zaka ji baitutukan suna zubo maka. Wani lokacin kuma kana zaune sai ka ji kawai waƙa kaza ta zo, bari in launa ta mai da ita kaza. To a wannan lokacin Ba na yi in suna, sai in bari sai sun tafi makaranta, saboda gaskiya suna janye hankali. Na fi rubuta kasida ta bayan magariba ko bayan sallar isha, lokacin sai in kai 10 na dare ma ina rubuta kasida. Suna nan falo suna kallo, ina can ni kuma ina rubuta kasida ta. Haka nake yi. Shi kuma fita majalisi da kai bayani, gaskiya na fi zuwa Asabar da Lahadi. Shi ma kuma maulidin da nake zuwa Asabar da Lahadi, wanda za a ce ƙarfe 3 za a tafi, za a dawo gida ƙarfe 5, ko kuma wanda za a fara da safe in Alhamis da Juma'a ina zuwa na safe, wanda za a fara safe 12 an tashi. Shine maulidin da nake zuwa.
Na'am, to a cikin ƙasidunki dole akwai wacce zaki ji cewa ko ke a gurinki za ki kira ta da suna bakan damiya, ko kuma waɗanda suke sauraron ƙasidun za ki ji sun fi son ta idan ana rera ko aka ji majalisai za ki ji suna buƙatar a kamar wacce ƙasida ke.
Haka ne. Gaskiya ai wannan kasidar wacce na yi yanzu nan na bi ɗin nan, ni duk kasiduna ba wacce ake so irin ta. Daga ita sai wata waƙa kuma ta Hamisu Breaker, ita ma da na tasa ce ya yi ta, sai na ɗauka ni kuma na yi yaban Sayyida Fadima da shi. Shi ma yaban ana son shi, amma gaskiya bakan damiya ta wannan nabi ɗin, ya Rasulullah ƙaunar ka ce muradina, ita ce bakan damiya ta. Dan duk inda naje ko na yi kasida za a ce Zainab dawo ki saka ta, eh dawo sai kin yi nabi, saboda kuma ba ta da tsayi, gaba ɗayan ta minti 4 ce da 'yan sakanni.
Ba yi wannan ƙasida ba.
To sai wannan ta Hamisu Breaker ɗin da na yi ta, ita ma ana son ta gaskiya. Su biyu ne su ne bakan damiya a cikin waƙoƙi ne.
To sai da Zainab, duba da yadda aka taho da abin tun kafin a shiga al'umma ana yi a gida har kuma aka zo aka shiga al'umma kai tsaye, wani irin ƙalubale aka ci karo da shi a cikin lamarin?
To Allah ka sa mu dace. Ƙalubale gaskiya mu ba ma wanda muke fuskanta bai wuce na nan area mu da yake da akwai 'yan izala da yawa ba. Idan za ka tafi maulidi za a ce 'yan bid'a, ni shine gaskiya ƙalubalen da nake fuskanta. Tun dan wajen maulidi ni da naje na yi kasida ta tashi nake ne tafiya ta gida. Wannan shine kawai ƙalubale. Sai kuma ina da uwata Malama Baraka Adamu Dan Fanta, ita ce babba a gidanmu. To a gunta nake fuskantar babban ƙalubale, ita kwata-kwata ba ta son fita na majalisin nan gaskiya. Duk sanda aka gayyace ni in ta samu labari, in na san ma za ta ba za ni ba, saboda ba ta son fitar gaskiya gaba ɗaya.
To banda wannan kuma sai ɓangare kamar na karamci ko nasara wanda kika ci karo da shi a cikin wannan zarafi na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallah. To gaskiya na samu karamci, na samu karamci, amma akwai wani karamci da bana mantawa da shi guda 2 zuwa 3. An gayyace ni maulidin, ban ma wallahi niyyar zuwa ba. Sai baban sai ya ce da ni to kin ga tunda ana gayyatar ki, ki je, in kika je ba daɗewa zaki ba. Wallahi wannan ma aka yi min wani karamci da ba sai na fito na faɗe shi ba, wallahi wacce ta yi min karamcin cewa ta kan na faɗa wa kowa. Kuma akwai haka dai a wadda aka babba mu shi ma na karramawa, na samu guda 2.
Nan ma ya zama ɗaya abu da ne na farantawa wanda za a ce zuciya ta
Yawwa, kuma akwai wata ƙungiyar mu Husnul Ma'af, nan ma nan ni aka ɗauka uwar ƙungiya a ciki.
Na'am, masha Allah. Na'am, sai da ɗan mai da ke baya kaɗan. Kin ba kin ce akwai wata ƙasida wacce kamar kin juyi wata waƙa ce ta masu irin waƙoƙi na Hausa wadda kika yi amfani da abin da Allah ya hore miki na fahimta kika yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma yabo akai.
Eh, haka ne. Haka ne. Sallam.
To ko za ki rera masu kallon mu domin su tabbatar cewa eh lallai duk abin da aka yi ko da yana da kyau ko bai da kyau akwai yadda za a iya juyar da shi a musuluntar da shi ya koma hanyar da ake buƙata ta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Eh, haka ne. Eh, eh. Sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Gaskiya waƙar yayi ta na ga ta ja hankalin mutane. Sai na ce ni ma wannan waƙar bari in maida ita ta yaban Annabi. Kuma alhamdulillah da na maida ita na ga ita ma gaskiya ta ja hankalin mutane, sai ne waƙar tunda shi mace ya yi wa. Sai ni kuma ne ta Sayyida Fadima.
Alaihi salatu wassalam.
A ciki shi kaɗan daga ciki dai shine Bismillahir Rahmanir Rahim. A duniya Fadima ce farin ciki na, a lahira ma a gurin ta zani zauna. Zakiya ni ke ce duk farin ciki na, idan ba ke ba wa zan saka a raina. Farin ciki na kin zam jinin jikina, tunda da so da ƙauna zaki so ni Nana. Ki zamo jigo haske a tafiyata, ni na san ki na san zaki mini gata. Na san ke ce duk sarauniya a mata, a gurbin zuciyata kin wa kowa rata. Ki tallafe ni umma dan muzanta, a mafarki na Kin gana wahalta a bar sona mai kyan hali da nagarta. Yar gatan Allah ke ce cikar muradi. Wanda ke san ki na so shi na ji daɗi. Kiman uzuri umma san ki na da daɗi. A san ki ba sanya san ki na da daɗi. Ni har a kullum umma ke nake tunani. Ko cikin bazara damuna da rani. Wayo Allah umma ni ki tallafe ni. Ina san ki umma ni ma ki so ni. Wafatin umma yana rikirkita ni. Wallahi umma ina san ki ba ma'auni. Ki bani dama ya masoyiyata. Mai rabo a yabo za ya yo gwanata. Cikin masoyan umma na yi rata. Akan ki umma zan iya ba da rayuwata. Tunda Allah ke yi wa duk nagarta. Ke ta daban ce ke ce masoyiyata. Haka da takaita.
Na'am, to a cikin baitin ki guda ɗaya akwai baitin da na ji kin kira Sayyida Fadima da Umma. To menene ja hankalinki?
Abin da ya ji hankali na, ka ai umma abiya. Kuma da yawa ko dai malamanmu za ka ji suna cewa umma abiya, umma abiya, ni shi ya ja hankali na, ni ma sai na kira ta da umma kawai. Kuma alhamdulillah bayan wannan gaskiya akwai karamcin da ta yi min na umman da yawa wanda duk ba zai faɗi ba tunda kaga a mafarki ne wannan. Ta yi min karamci sosai. Wallahi shine hakan da umman zan kira ta. Shine kawai na jata.
Kenan yanayin abubuwan da kika riska a rayuwa sanadin yabanta shine kai tsaye sai kika kira ta da Umma.
Yawwa gaskiya eh gaskiya ba zai misalci ba. Irin abubuwan da na wannan ba zai misalci ba wallahi. Dan gaskiya ba dan ba an ce kan faɗa ba sai na kwatanta Allah wani karamci da ta yi min a mafarki kai ina alfahari da wannan gaskiya. Saboda kullum ni ba abin da nake hange sai gidan.
Na'am, to yanzu kamar misali, kamar duba da cewar akan yi bukukuwa wanda suka shafi mata ne zalla kaɗai ake buƙata da sauransu. Na san akan ce za a gayyace ki domin ya zamanto ke ce wacce za ki gabatar da majalisi a taron. To ta wace fuska ake iya neman ki?
Eh to number waya ake kira.
Ake kira.
Eh, ana kiran number waya ta.
Sai a same ki idan an samu insha Allahu za ki kusa.
Sai a same ni. Eh. Eh, in ba a same ni ba kuma akwai Sayyida Saratu, ita ma ana kiranta sai ta ce sai da ana neman ki an ce an kira ba a same ki ba.
Na'am, eh.
In na samu dama sai in je.
Sai a samu aje. Na'am. To a ɓangaren abin da ya shafi tufa na Bahaushe, kamar wace shiga kika fi so?
Ai ni kowace shiga ma ina yi, amma wacce na fi so gaskiya na fi son shadda. Ina son shadda sosai.
Shadda da kamar mayafi ko hijabi ko Na'am.
Hijabi ko mayafi duka ina sawa gaskiya. Ina sa mayafi, ina sa hijabi, kowanne ina amfani da shi.
Na'am. To kamar ɓangaren abin da ya shafi abin da za a sha.
Amma mun fi amfani da hijabai. Eh. Abin da za a sha fura nake so gaskiya, ina son fura sosai.
Wani za a ce to ko Fulani ce da alama.
Eh, kuma wallahi haka ne, Fulani ne ma. Gaskiya ina shan fura sosai.
Gaskiya ne. To abin da ya shafi shi kuma abin da za a ci.
Wake da shinkafa.
La ilaha illallah.
Rice and beans.
Wato dai abin da na fuskanta shi wannan wake da shinkafa akwai wani abu a cikinsa da yawa sai ka ji mutane suna buƙatar sa.
Eh. Kai, wake da shinkafa yana da sirri. Especially nan ga wake da shinkafa ki ga kokomba ga salad.
Eh, kaga da mutum ma yana kalla ya san an samu sinadarin ƙoshi.
Farin mai. Yawwa, eh wallahi lafiya lau.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin dan shi ne.
To sannan da ƙarshe wata shawara ce zaki ba wa 'yan uwa mata wanda suke lamarin annabi da har ma maza?
Sallallahu alaihi wasallam. To, wannan shawara ai tana da girma, tana da yawa.
Na'am.
Gaskiya ni dai abin da ya fi ci min rai, shawarar da zan ba mu mata da maza in za a ɗauka. Sai mace wai ta tara maulidi fa ta ce mata ta gayyata, sai ka ga mace da namiji a wajen maulidin. A madadin yadda 'yan biyun ma'aiki suke su ware lokacin maza da na mata, haka suke 'yan biyun ma'aiki. Za su ba mata lokaci duk inda ƙarfe 7 ce mata sun gama, maza ne za su ɗora zuwa wayewar gari. To su kuma a cikin sha'irai wayansu kawai wai sai ka ga kamar a ce Fatima ta yi, Hamisu ya yi, Umar ya yi, Aisha ta yi.
Aisha ta yi.
Kaga irin wannan ɗin haka gaskiya nan ma da gyara a ciki. Wallahi. Shi ne kawai ni dai shawara ta wanda ya kamata a ce an gyara ɗin.
Na kusa sai da tun da kika shigo na ga ki da abu a rataye a wuya, dan ni har na ɗauka ma ni ma zuwa kai a min interview ɗin.
Eh, ID.
To ban sani ba shin na wata matafiya ne wacce kuke ta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma wani aikace aikace ne da ake gabatarwa na yanzu watan azumi ne?
Allahu alaihi wasallam. To gaskiya ne, shi wannan ID card da ka gani namu ne na sha'irai 'yan gidan Annabi abun koyi.
Na'am.
Duk inda aka gayyace mu na ɓangaren kasida, to mu sai da shi muke za mu sa hijabi, da wannan hijabin da shi duk na gidan ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Da wannan ID card ɗin da ka gani shi muke sawa, shine shaidar
Cewar daga cikin wannan matafiyar aiki.
da kana ɗaya daga cikin ƙungiyar gidan Annabi ne abun koyi.
To duba da cewa a baya kin karanto mana maluma wanda kikan kaiwa su duba, har da ma wanda bayan maluma ne su ma sha'irai ne masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
To shin a wannan matafiyar ita ma akan yi irin wannan aikin na duba kasidu ga wanda suke ‘ya'ya ne na cikin wannan gidan, ko kuma yaya lamarin na yake?
Yawwa. To gaskiya ni dai da nake rubuta kasida ba a taɓa tace mun a cikin wani gida ba, amma idan mutum ya rubuta ya kai zai iya tace masa, tunda muna waƙa haka ta ƙungiya. Shi Malam Umar Mai Nasara shi yake rubuta kowane baiti yake ba wa ɗalibarsa ta wannan kasida da ake gabatarwa ta gidan, ba cewa yake je kike rubuta ba. Kaga tunda shi yake bayarwa ba maganar mu ce za a tace. Ita kuma yanzu wannan kasida da muke kaiwa ake tace mana gurin Sidi Abba, ai gaba ɗaya doka ce ma. Duk sha'irar da za ta rubuta takarda, za ta rubuta kasida, to dole sai dai ta kai wa Sidi Abba. Idan ko ba za ta kai wa Sidi Abba ba, gaskiya da matsala. Saboda su ne alhakin abin yake a wuyansu. Dole in dai yabo za ka yi, in ka rubuta sai ka kai masa, ko shi ko Aljilani.
Na'am.
In kuma ba haka ba, akwai makarantar Burdata tana nan, mutum zai iya shiga nan ma duk kalmomin yabo suke tacewa.
To idan na fahimta kenan, ita wannan matafiyar mutum yana da malamin shi wanda yake tace masa ƙasida a waje.
Eh. Yawwa, eh, haka yake.
Kawai dai za ka zo ne a yi tafiyar tare da kai da abin da ka zo da shi na yabo.
Yawwa, haka yake.
Tunda ana magana ne dama akan Annabi ne abin koyi sallallahu alaihi wasallam, kuma daman shi ne jagoran rayuwa wanda shi kaɗai ya kamata a kalla rayuwa ta yi daidai.
Haka yake. Eh, haka Allahu alaihi wasallam.
To in ya zamanto wane ya to daga can, wane ya to daga can, idan an tace masa kasida daman ba buƙatar tacewa yake ba, kawai za a zo a yi aiki ne gaba ɗaya. To Allah Ubangiji ya ƙara kusanci.
Gaskiya.
Masu kallon mu, a nan ne za mu ja a linzami na wannan shiri, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za a ji mu ɗauke da wani sabon sha'irin ko kuma sha'ira. Sai da a yi sallama da masu sauraro.
To, assalamu alaikum, alhamdulillah, bi ni'mati rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum ‘yan uwa, na taho da yabo gun shugaba. Farko mahalicci zan kira wanda ya yi dare ya yi safiya. Mai ikon komai kalikin mu gwani mai sarrafa zuciya. Assalamu alaikum ‘yan uwa, na taho da yabo gun shugaba. Ka nufe ni na yo baitin yabo ga ma'aiki hasken duniya, wanda shi ya zamo sanadin zuwan mu gaba ɗaya da mujidda ba. Tsira da aminci rabbana ƙara wa ma'aiki shugaba, ‘ya'yansa da matayensa kaf a yaban nan ba zan bar su ba. Ashabi ina gaishe da ku a fagen sanda kuna gaba, ulama'u ina fahari da ku kun ce mu ba annabi shugaba. Assalamu alaika farin jaka dan Allah sai da abin yabo. Assalamu alaika gurin fakewar halitta mai babban rabo. Assalamu alaika mafi karamci mafi darajoji shayabo. Amsa min ya kai wara. Sallama na yi gunka mujittafa. Mai kyan hali mai kyan sufa duniya ba tamkar shugaba. A cikin dukkanin al'umma waye zai ce bai san ka ba? Arzikinka ake ci ko ina abban Zara'u da Zainaba. Mu'ujizojinka rasulina zan ɗan faɗa a taƙaice ba. Kai ka kirayi wata fa mujittafa ya zo gaban ka rasulina daraja ta Muhammadu shugaba.